Kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Gari Ya Waye, da fatan an tashi lafiya.
Ƙwarai da gaske.
Mu ne masu gabatar muku da wannan shiri kamar kullum, ni ce Dina Balkis Mu'azu tare da abokin aiki na
Nasiru Sani.
Za mu ce kai tsaye zuwa shirinmu na farko, wato shine Babban Zaure.
Babban Zaure, amma yau ya naga kina murmushi da yawa, ko dai akwai wani babban kamu da aka yi ne?
Haka yi maka?
To ni na yi.
Masu kallon mu, barkanmu da shigowa cikin zaurenmu na Babban Zaure. Kamar kullum muna tare da wani babban bako, da fatan kun shirya maraban wannan babban bako da muka ɗauko muku.
Gaskiya. Dan kin ga wato wannan babban bakon gaba ɗaya sai ya zamanto yadda kika za a ɗora mun kwantena.
Ka dai gaya kai ka sani.
Haka nake.
To duk da ya baku sata ansa, bakonmu a yau shine Alhaji Ahmed Rabi'u. Da fatan za ku yi mishi maraba. Ranka ya daɗe, barkamu da shigowa cikin Babban Zaure.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka.
To Alhaji, mukaman nan da ayyukan nan sai dai kai zaka lissafa masu kallon mu.
Ai dama ina jira in ji za ki gabatar ne in ɗauko kwangiran ajiye domin na san wannan abu.
In ta zubawa, in ta zubawa ko? To za ku ji daga bakin Alhaji Ahmad. Bismillah.
To assalamu alaikum. Alhamdulillah, sunan da Ahmad Rabiu kamar yadda kika ambata. Kuma in za a ba da takaitaccen kan al'amarin rayuwa, an haife ni a garin Babura da ke ƙarƙashin gundumar a lokacin Ɗanbatta, lokacin a cikin babbar Kano kenan, kusan shekara 55 zuwa da shida da suka wuce. Kuma na yi karatu na Ɗanbatta ƙaramar firamare nan gurin Ɗanbatta Central Primary School. Na yi secondary ma a gurin, sannan tafi je Kaduna Polytechnic, makarantar kimiyya da fasaha ta Kaduna, sannan na dawo Bayero, na yi karance-karance na zama ƙwararre a fannin al'amarin kuɗi da kuma al'amarin hannun jari. Cikin kai kawo daga shekara kusan 1990 na zama shugaban sashen kuɗi na kamfanukan gungun kamfanukan Alhaji Dr. Aminu Alhassan Ɗantata, wanda ake kira Ɗantata Organization. Kamfanuka ne kusan 42 gaba ɗaya.
Aka dunkule su waje
Aka dunkule su, aka yi musu kuma a cikin babban headquarter ɗin da zamani ne shugaban al'amarin gudanarwa na kuɗi, al'amuran hannun jari da kuma al'amarin ma shige da fice, wanda suka jibanci kusan al'amarin kai kawo mafi yawa na al'amarin wato gungun kamfanuka. Na yi wannan har zuwa 1999, lokacin da na bari kuma na shiga al'amurana na aikin ƙwararre ta fannin al'amuran tsara kamfanonuwa. Idan mutum yana da kamfani ya daɗe, an samu wata larura ta yadda zai samu kuɗin da zai ci gaba, ko kuma tsara ma'aikatansa, ko kuma dai waɗansu al'amura da suka jibanci shige da fici da tsarurruka da za su kawo sauƙin al'amura da tabbatar da cin galabar al'amuran da aka saka a gaba da kuma sake saiti ga su kansu mutane wanda suke al'amuran su. Saboda na yi karatu na musamman a lokacin da nake ma'aikaci a waɗansu jami'o'i a waje, musamman a Ingila, waɗanda suke koyar da yadda idan mutum ya fara kai waɗansu shekaru za a saita shi yadda zai san duk shekarar da ya je ga abin da ya kamata ya ajiye, ga abin da ya kamata ya ɗauka. To na yi wannan karatun. Daga baya kuma bayan na bar aiki ma na sake yin wani karatu a babbar jami'a ta Amurka wadda ake kira Harvard Business School. Ita kuma na koyi abubuwa da dama, har da al'amarin zuriya wadda takan taso a cikin al'amarin kasuwa, yadda idan ana tafiya yadda waɗansu za su ba waɗansu, yadda wanda ya karɓa daga gurin iyayensa yadda zai bar wa 'ya'yansa, da yadda tafiya take, tafiya da 'yan uwa, tafiya da sauran al'amuran. To kuma a yau da gobe an shiga shugabancin al'amuran al'umma daban-daban. Musamman ni na fara wata ƙungiya da ke kiranta Northern Shippers Consultative Forum. Wato lokacin da muke zuwa, lokacin da ke Alhaji Aminu Ɗantata aiki, mukan je Lagos domin fito da kayanmu daga madatsar ruwa, sai mu samu larurori iri daban-daban. Sakamakon wannan larurar da mukan samu, sai muka fara fahimtar cewa abubuwa biyu ne suke faruwa. Na ɗaya dai akwai rashin kirki ma'aikata na san cin rashawa. Na biyu kuma akwai babbar koma baya ta wanda suke shige da ficin da ba san ka'idoji ba. Saboda haka sai mun tafi da mutum, sai mu ga cewa bai ma san makamar ba. Saboda haka in ya je sai ya kai wuyansa a datsa. Ma'aikatan na san gan shi yayi duk ba daidai ba, su kuma dan ba masu kirki ba ne. Maimakon a taimaka mishi da zai gyara, saboda haka sai ne wannan ƙungiyar. Ta wannan ƙungiyar da na yi shine muka riƙa haɗuwa har aka zo aka yi ƙungiya babba. A cikin 2002 na zama an zaɓe ni shugaban cibiya ƙungiyar masu shige da fice na kayayyaki, ɓangaren masu kayan.
Saboda fitar da wayar da kan wanda suke ciki da ficen su san in ka sai kaya a Ingila ko a Amurka ko a Germany ko a India ko a China, ga yadda za ka da su don su zo cikin sauƙi kuma ba tare da kai asarar kuɗi ba da sauran al'amura, ba a sace maka su ba kuma ba su lalace ba.
Su iso ma Najeriya lafiya lau.
To waɗannan al'amuran ɗaya kenan daga cikin ƙoyoyin da na yi wadda na shugabanci ta a ƙasa 2002 har zuwa 2004. Na zama kuma shugaban cibiyar ciniki ta masana'antu ma'adanai ta Kano.
Haka.
Shi ma na sauka shekara 1.5 da suka wuce. Na zama shugaban cibiyar ciniki masana'antu ma'adanai da al'amarin gona ta Arewa gaba ɗaya daga 2010 zuwa 2012. Yanzu kuma ina mataimakin shugaban cibiyar ciniki masana'antu ma'adanai da al'amarin gona ta ƙasa. To na yi al'amuran kwamituntuka na gwamnatin Kano da ta tarayya iri daban-daban. Na ci gaba da yin al'amarin kasuwa ta a yanzu haka ina cikin board na a wannan hukumar gwamnatin tarayya da ke kira Financial Reporting Council, wato hukuma ce da take kula da yadda za a tsara bayar da lissafin al'amarin kuɗi na kowace hukuma, da ta kasuwa da ta gwamnati da ko ta wace irin al'amari ne, ko ta ƙungiyoyi ko ta addini. Ƙa'idodi ne aka fitar da su sabbi. Da akwai su ana ce da su accounting standards, wato tsarin account.
Haka.
Yanzu aka fitar da doka babba cewa kowace hadda nan gidan talabijin din yadda za su ba da rahoton su, kamar yadda muke tunanin a jawo hankalin mutane su zo su zuba jari wata ran a wannan gidan rediyo, a gidan talabijin.
Sosai. Talabijin, eh.
To zuwa zuba jarin nasu ba zai abin da zai ba su ƙarfin zuciya shine akwai wata hukuma da za ta tabbatar da yadda za a kawo jerin gwanon lissafin kuɗin da aka kashe da yadda ake tafiyar da al'amuran kuɗi a nan.
Kuɗin, eh.
To an yi shi akan ka'idar da in ka ɗaga ka san lallai an yi yadda za ka samu kwanciyar hankali cewa ba a son fashi da kuɗi, ba a ta'adda, ba a ta'adi da kuɗin.
Haka, eh. Eh, ba a wayi gari ba ba kuɗin ba masana'antar.
To, ina kuma cikin ƙungiyar shi ma board of directors, wato governing board na ana ce da ita Council for Management Development na ƙasa, wato wani hukumar gwamnatin tarayya ce ita ma da take kula da yadda ake tarbiyyantar da shugabanni na gudanarwa na da kuma yadda ake tsarin tafiyar da hukumomi da kamfaninnika da al'amuran da suka jibanci duka waɗansu ko da ƙungiyoyin addini ne ko na kasuwa.
Na'am.
Wannan duk kaɗan kenan daga cikin abin da ake. Sai kuma kamfani na Dala Dry Port, wanda shi kamar yadda Apapa Port take da Tin Can Port take a Lagos ko Sapele ko Warri da suke
Eh. Haka.
Mm.
Eh.
a madatsar ruwa da tashar jirgin ruwa, to kamar haka ne amma aka yi ta a cikin gari a nan madatsa a kan tsandauri,
To.
Mm.
inda duk kayan da suka zo ta wannan tashar jirgin ruwa din za a ɗauko ta a ɗora ta a jirgin ƙasa ko a mota a kawo kayan nan Kano a zawa ciki ne a nan a Fanisau.
Eh.
Mm.
To.
A nan gurin za a biya kuɗin fito, wato kuɗin import duty kenan.
To.
Mm.
Duk abin da ake biya na custom a nan za a biya.
Haka, eh. Eh.
A nan custom za su duba su ga abin ya yi daidai da yadda ya kamata, abin da aka ce an shigo da shi da kuma abin da ya kamata a biya.
Oh. Abin da aka ce an shigo da shi ɗin.
Mm.
Idan aka yi waɗannan sannan su ba mutum kayansa, ba sai ya tafi ya je Kurmi ba, ba sai ya je Fatakwal ba,
Haka ba, eh, eh.
Mm.
ba sai ya je Warri ba.
Eh.
Ba sai ya je Lagos ba.
To wannan kamfanin shine wanda na shekara yau kusan 12.
Masha Allah.
Na bar kamfanin kan ɗan ta shekara 15, amma shekara 12 daga ciki, kusan shekara 15 ɗin ma ba abin da nake kai kawo akai mai yawa kamar shi wannan al'amarin kamfanin.
Kana gudanar da wannan harkokin.
To shi na Dala ɗin nan, Dala Dry Port,
Na wannan Dala, eh, wannan me za a ce mishi madatsar ruwa ta kan ƙasa.
tashar jirgin,
Tashar jirgi ta Tsandauri
Eh.
tashar kayayyakin da aka shigo da su daga waje
ko ta
Eh.
ta Tsandauri.
na'am.
Ita ba tashar jirgin sama ba, ba ta
Ita ba ta jirgin ruwa ba.
Ba ta jirgin ruwa ba.
jirgin ruwa ba, amma duk ta ko ina aka kawo kayayyakin masu yawa
Eh. Za su zo wajen.
Mm.
za a kawo, har ta jirgin sama za a iya kawo su, a kawo su nan gurin a ajiye su.
Sama.
A nan za a biya kuɗin fito ɗin na custom, sannan mutum ya ɗauki kayansa. To da sauran al'amura dai da suke kai kawo na ba da shawara na ƙwarewa. Idan wannan watakila bai yawa ba, shine a taƙaice abin da zan faɗa.
Shi yasa ai muka ce gara mu bakka kai wannan lissafin.
Ƙwarai da gaske, kuma kin ga gaskiya a matsayin shi na ƙwararre wajen saita lamura, na san waɗanda suke kallon mu sun saitu da kyau don sun fahimci ina ne.
Sosai da sosai.
To amma kasancewar ya riga kusan ya yi, ka riga ka yi bayanai da suka kamata ka yi. To amma wanda yake kallon mu daga matasan 'yan kasuwan zuwa kan waɗanda suka yi ƙarfin, waɗansu ba mamaki ba su san cewa akwai irin wannan ma'aikata ko masana'anta taka ba.
Ƙwarai. Tsofaffin 'yan kasuwa.
Shin ta yaya ne waɗannan mutane masu son su samu sauƙin lamura za su samu su gana da wajenka?
Sosai don su ƙaru da aikinku.
To alhamdulillah, a yadda aka fara yanzu ban fara kawo kayan ba tukuna.
Na'am.
Amma duk da haka muna ci gaba da yaɗawa ta kafafen yaɗa labarai cewa muna yin wannan, muna buga a jarida, kuma muna jawo hankalin mutane su san cewa za a fara wannan ba da daɗewa ba.
Na'am.
A yadda tafiyar take a yanzu, Muna sa ran ba za a fice sati 2 ko 3 ba nan gaba.
Na'am.
Za mu je gurin da muke aiki a canzawa ciki. Muna da ofis a gurin, muna da mun dai muna gurin dai aiki ya ɗan kan kama waɗansu ayyukan.
Na'am.
Amma na wanda za a ce nan da sati kaza za a fara, ba su fara ba. Amma nan da sati 2 muke sa ran za mu fara waɗannan.
Na'am.
Idan muka fara kuma za mu gangami na sosai, mu jawo hankalin mutane cewa ga gurin nan, ga abin da za a yi, ga amfaninsa.
Sosai.
Bayanin da muka yi mutane, idan mutum ya kawo kayansa ta gurin, shi da kansa ba sai ya je Fatakwal ba ko Warri ko Sapele ko Lagos, yana nan kayan za su zo.
Babu.
A nan kuma ba sai ya tashi ya je can ɗin ba, shi ma waya za a yi, ma'aikata za su je can, zai ga ka kwantena ɗinsa, ga kayansa, abin da za a biya kafin ma kayan su zo an kawo masa takarda ya biya.
Na'am.
Shi ma kamar yadda ake biya yanzu ta kwamfuta, ba sai
Na'am.
Eh, eh,
an je bankin ba,
Na'am.
eh.
duk za a yi waɗannan al'amuran.
Ya yi wannan sauƙaƙe.
Yayin da muka yi wannan, za a ƙara wa mutane sauƙin gaske, musamman titin jirgin ƙasa da aka gyara shi ya
Sosai.
Mm.
ɗan kyautatu.
Mm.
Muna sa ran cewa cikin ƙaramin lokaci
A ci gajiyar shi, eh.
Mm.
mutane za su amfani wannan.
Kayan za su zo.
Haka.
Sannan yayin da aka ce kaya suna tahowa Kano direct daga waɗansu ƙasashen duniya, ba sai sun kauce ta wani guri ba.
Eh.
Mm.
Nan ma masu kayan da zarar an yi magana Kano za su ƙara ganin ta,
Sosai.
Mm.
saboda halin mai kaya da an ce Kano zai buga ta a wannan tauraron ɗan adam, zai
Eh.
Ƙwarai da gaske.
hango ta, zai hango duk wani abin da yake jibance ta, zai gani, zai ga
Haka.
Mm.
irin alherin da ke Kano, kuma zai ƙoƙarin ya taho insha Allah.
Ƙwarai da gaske. Mm.
To ranka ya daɗe, ga wajaje da aka yi aiki. Sai a gafarce ni, ban san da zan fassara su ba. Ka san wani abu in dai aka ce kalmar Turanci ce, fassara ta tana da matsala tun da dai kalmomin su ne.
Mm. Na'am.
Okay.
Na wannan su Chamber of Commerce Association ɗin 'yan ƙungiyar 'yan kasuwa.
Cibiyar ciniki, masana'antu, ma'adanai da al'amuran gona.
Mm.
Yawwa, gashi kai ka yi chairman, ka yi shugabanci na jihar Kano. Kuma yanzu ana cikin shugabancin na ƙasa baki ɗaya, mataimakin shugaba na ƙasa baki ɗaya.
Na'am. Na'am.
Mataimakin shugaban ƙasa amma na wannan ɓangaren.
Na wannan ɓangaren haka. To ai mataimakin shugaban ƙasan ka sani gobe ce ai insha
Ƙwarai da gaske.
Ya salam, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Allah. To ranka ya daɗe, sai in ce in akwai wani gari da ke da matuƙar baƙin cikin mutuwar masana'antu, bai wuci garin nan ba.
Na'am.
Ga ku a ciki, wace rawa kuke ganin za ku taka?
Alhamdulillah, wacce rawar muke takawa za a ce,
To.
Na'am.
domin idan wacce za mu taka ne ba mu fara ba kenan.
Haka.
Mm.
Alhamdulillah, abin da ya sa ma muka shiga cikin irin wannan, kamar yadda na ba da tarihin abin da na shekara 25 kusan 30 ma da suka wuce, a jirgi muke haɗuwa da mutane.
Mm.
Sai wannan ya ce, kai, kwantena ta ai na je yau sati 4 ina zuwa, har yanzu in iskar nan yana maganganu marasa daɗi.
Mm.
Wannan ce, a yau wata na 3 mutanen na kashe kaza, na yi asara, ai kamfani na ma yanzu da na buɗe na kaza ɗin nan, ka san Alhaji, ka san baya yi, me ya faru?
Mm. Ya mutu.
Duk sai muka fahimci abubuwa biyu ne, kamar yadda na faɗa, rashin kirkin ma'aikata wannan,
Eh.
Mm.
wanda idan ni na san inda nake yi, to duk yadda ma'aikaci zai da ni sai ya min abin da ya zama dole a yi min.
Saboda aikin shi ne.
Mm.
Amma idan ban sani ba fa,
Sai yanda ya so.
Sai ƙwarai.
na zo da abin da ya kamata a ce in ba in zo da shi, ban zo da shi ba. Abin da ya kamata a ce na yi, na riga na wuce gurin, ban yi ba. Mun lura da cewa abin da ya same mu a nan, duniya tana ci gaba kullum,
Mm.
Mm.
mu kuma yi mafi yawa sai muka zauna inda muke, muka yi matsawa.
Ƙwarai kam.
Ilimin nan da ake yi, kamar yadda muka gani sha'anin talabijin ɗin nan, cikin wata nawa, cikin sati nawa aka kafa ta?
Ƙwarai kam.
Daga zuwa watakila abin da ya fi ɗaukar lokaci da wahala shine gyare-gyaren da kuka yi na bango da gyaran rufi da sauransu.
Sosai, sosai.
Mm.
Nan da naka tattaro ku ƙwararru, kafin a ce mai wannan gidan talabijin ta fara aiki.
Ya fara aiki.
Sosai.
Daga lokacin da aka yi magana zuwa lokacin kwanaki kwanaki ne, ba ma satuttuka ba.
Ƙwarai.
Gaskiya.
Saboda haka abin da ake ciki na koyon ilimin inda duniya take sake salo take fuskanta, wannan ne aka baro mu a baya.
Sosai.
Shi yasa ana canja al'amura, mu kuma muna sake zama a inda muke.
Muna zaune. Eh.
Mm.
Muna mantawa da cewa idan yanzu fa sanyi ake, sanyin nan fa kwanaki ne Allah ya riga ya kayyade su,
Sosai.
Mm.
zai zo ya tafi, sai kuma a shiga tsananin zafi.
Mm.
Ana wuce zafin nan sai iska, sai ruwa.
Saka.
Duk waɗannan mun sani. Sai mutum ya zauna dan ganganci, ya yi katanga ya kewaye bai rufa ba, lokacin da yake akwai ɗan yanayin da zai iya rayuwa a haka,
Bazara. Eh.
Mm.
baya la'akarin cewa canji wannan lokacin fa yana nan ya kusan ƙurewa, To wannan gangancin da muka yi a yawancin lokacin shine muka sake duniya tana canjawa ba ma tanadar ta.
Za a fara ruwa.
Yawancin aka ce Ahmad Rabiu sai a ce and Sons, ni kadai kenan.
Mm.
Mm.
Duk abin da zan yi na kamfani na nawa ne, ni kadai.
Mm.
In na fito ni ne chairman, ana taimun wannan. Ba na tunanin me yasa ake wannan al'amari da musulunci ya saukar mana na haɗin gwiwa, na haɗa kai. Me yasa sauran wanda suke wayewa suke ta haɗa kansu, musamman ƙasashen da suka waye na ƙasashen nasara,
Mm.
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 kamar yadda muka sani sun yi European Union, mu mun yi African Union amma da baki.
Sosai. Da baki kam.
Amma muka taho a nan misali a gida ɗin a Kano, kamfanin mu gaba ɗaya kowa nashi ne shi kaɗai, sai wanda suke haɗin gwiwa da su baƙi.
Mm.
Mm.
Shi nasara tsiyarsa sai za shi gida yadda duk muka sani.
Zai kwashe
Idan an fara kamfani ana samun riba, zai ci gaba da zama a gurin da sa hannun jari
Na'am.
Haka.
da ci daga lokacin da ya ga akwai wani guri da ya fi alama alheri, zai ja da baya.
Mm.
Kamar yadda muka sani, ma'aikatan mu sai aka ƙi kula da sha'anin tituna. Daga Lagos zuwa Kano sai aka bar titin ya lalace.
Sosai.
Maimakon kaya ɗauko su daga Kurmi su zo maka Kano cikin awanni 20 ko 30, sai
Sosai.
Mm.
kasance saboda ɓacin titi sai kaya sai sati, sai sati 2, sai sati 3, haka aka yi.
Kwana 3. Wai. Wai.
Sannan saboda lalacewa sai kasance suke yawan faɗuwa.
Eh.
Uwa uba, sai ya kasance wutar lantarki da ya kamata a ce ana samun isasshiya, kowane kamfani sai ya kasance sai ya yi wutarsa ta lantarkinsa, sai ya
Na'am.
Ƙwarai kuwa.
sai janareta da sauran irin wahalhalu.
Eh, ga sa man janareton da sauran.
Ana nan bankuna da ya kamata su zama suna da tasiri duk sai suka zama gurin mafakar barayi. A sato kuɗaɗen gwamnati a zuba, a bi sawu a are su ta ba ka'ida ba, amma sha'anin kasuwa ba wannan. Idan kuma ɗan kasuwa ka kuskura ka je ka ci bashi, yadda mukan yi yawanci, mu
An bar shi baya. Mm.
Mm.
je mu ci bashi a banki, mu zo mu yi gwamnati aiki, za a biya mu sati 3, sati 4, gwamnati sai ta shekara 3 bata biya ka ba.
Wai.
Tun bashin nan yana miliyan 100, sai bashin ne ya kai miliyan, sai bashin ne ya tafi rabin biliyan.
Eh, ruwa na ta taruwa. Mm. Sosai.
Ƙwarai.
Sai kasance in ba a yi sa'a an samu rufin asiri ba, a kaɗa ƙararrawa a yi gwanjon gidan mutum da yake
Ƙwarai da gaske.
Ƙwarai.
zaune da iyalinsa ba. Saboda haka waɗannan jerin gwanan al'amura da suka faru sai suka saka mu kuma mun zauna ba ma wayewa, sai kasance duk kamfanin muke rufewa.
Mm.
Amma abin lura ɗaya, duk kamfanin baƙi mutanen Asiya za a ga suna nan da ransu.
Suna nan. Eh, sosai.
Me yasa? Saboda magana ta ta farko, mu Ahmad Rabi and Sons, ni ne kawai kamfani na ne, ni ne chairman, ni ne
Ƙwarai. Mm.
Mm.
komai, ni ne mai kuɗin.
Ƙwarai da gaske.
Ban haɗin gwiwa da wani ba.
Babu.
Ballantana da ƙarfin jarin da idan yadda aka samu larurar wutar lantarki, aka samu larurar kuɗin banki ba sa ba da tallafi, larurar kaza da larurar kaza, zan iya zama muna da ƙarfin da za mu iya samun wutar
Mm. Samawa kanku duk
Mm.
mu yi komai mu ci gaba.
wani abubuwan da kuke buƙata.
Kamfanin mutumin nan da ke hanyar ɗan China da yake kan hanyar Jogana, shi da kansa yana yin wuta a wani lokaci tashi da kansa megawatt 12.
Mm. Kaji.
A lokacin da yake shi da kansa Mr.
Shi da kansa.
Lee Group suna yin 12 megawatt a su kaɗai da kansu, suka ƙara ta koma 18.
Mm.
Amma dai a lokacin da muka yi ziyara kusan lokacin nan, Kano State gaba ɗayanta tana samun 25 megawatt daga National Grid.
To. Ikon Allah. Mm.
Gaba ɗayan Kano tana samun 25 megawatt, amma shi kamfaninsa shi kaɗai kawai yana wanzarwa kansa da wuta rabin abin da Kano take samu daga Najeriya.
Sosai. To.
Kamfanin sai ci gaba da haɓaka kamar yadda muka sani, ya ta haɓaka, yana ta haɓaka. Saboda me? Ƙarfin hannun jari.
Sosai.
Ƙwarai da gaske.
Idan ni yanzu daga kuɗin da nake da su zan sai generator, zan sa generator, zan sa wuta na da kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, duk waɗannan al'amuran, kuma kuɗi na iyakarsu nan ne,
Mm. Kuma a ce riba ake so a ci a ciki.
kuma ba zan samu tallafin kowa da kowa ba,
Mm.
Mm.
to ba ta za a yi kamfani yayi wannan.
Gaskiya ne.
Kamar yadda kika faɗa, ba inda kamfanuka suka mutu da yawa kamar Kano, wataƙila sai dai jihar Naja, saboda jihar Naja tana zaune akan faɗin ƙasar Najeriya kusan 10%.
Sosai.
Da can sun fi kowa, kuma a can wuta take. Da can sun fi kowa yawan masana'antu, amma a yanzu ta mutu sosai.
Eh.
Saboda haka ba za a ce Kano ta fi kowace ba, domin Kano ta samu tallafi.
Mm.
Mm.
Musamman jiya ma mun zo daga jirgi, muna zuwa da jirgin Aero.
Eh.
Ai in ka ga faɗin Kano, saboda da Allah ya haskaka ta, gwamnati ta yi iya ƙoƙarin ta yi ba gyara titi kawai ba, ta sa fitila, ya kasance akwai walwala, da ka taho garin sai baka sha'awa.
Sosai. Mm. Haka ƙwarai ƙwarai. Mm. Sosai.
Mm.
Muna wucewa kowa yana sha'awa wani titi, wani yana tambaya da aice da Allah wani ne ya ga wani dogon titi, ya ce wannan titin hanyar Multara ne, wannan ina yana ta kama kame, saboda ya ɗauka shi ne fi kowane tsawo.
Mm.
Sai da ya ga cewa ashe titin Multara ɗin ma bai fi kowane wani titi tsawo ba, akwai wanda suka fi shi tsawo da yawa.
Mm.
Sosai, eh.
Mm.
Saboda tun daga can biyu ke, tun daga can kuma a Zaria Road, tun daga ina ne, duk
Sosai.
Duk gasu nan.
ko ina an haska.
Mm.
To wannan hoɓɓasa da aka yi tana daga cikin abin da ya taimaka.
Ƙwarai da gaske.
In ban da wannan tashin hankali da muke ciki da masana'antu ba sa buɗe da dare, da a marar da muke ciki a yau, za a ce Kano ta farfaɗo sosai.
Eh. Eh.
Ƙwarai da gaske.
Amma alhamdulillah Kano tana farfadowa, kuma a matsayin da muke ciki a yau ba mu kai komawa baya da za mu ce mu ne muka koma baya ba, mun yi asara sosai.
Eh. An yi asara.
Haka ne.
Amma har a yadda muke ciki a yau ɗin nan, wallahi muna gaba da mutane jihohi da yawa. In ban da Lagos
Eh.
Mm.
ba wanda za a iya cewa za ta daki ƙirji sai Fatakwal. Waɗannan kuma duk mun san abin da ya sa Fatakwal
Saboda ruwan nan yana ba su, eh.
na mai ne yawanci, kuma na mai ɗin nan gaske ne can mutanen waje ne.
Mm.
Amma kamfaninnika da yan ake yi a cikin ƙasa masu amfani kusan ba a fi mu ba, sai dai kawai mun yi asara, mun koma baya da yawa, ƙasar gaba ɗaya ta koma baya da yawa.
Mm.
Haka ne. To Alhaji, ban tari numfashinka ba. Akwai wani abu da yake ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Wannan batu shine batun ma'adanai.
Shin ina matsayin ma'adanai da ake cewa muna da su suke?
Sosai.
To alhamdulillah muna da su da yawa. Kuma abubuwan da suke faruwa, wato ma'adanan daga ƙanana alhaki irin su siminti, wanda za a ce akwai ya sunan gypsum da Hausa?
Gemstone?
Gypsum, gypsum.
Gypsum.
Ba yi ba kenan ko?
Na'am.
To ade wanda dai suke ji sun ji.
Shine ai.
Shi akwai limestone, akwai gypsum, su ake haɗawa ake yin siminti da su.
Na'am.
To muna da shi da yawa. Wannan ƙasa ce kawai za a yi ta a yi siminti, a duk waɗansu gina da titin da duk al'amuran da ake buƙatar su ana iya yi da su. Sannan kuma da al'amura na metal, al'amura na diamond, al'amura na sauran al'amura da suke kyauta ce da Allah ya yi a ƙasa, suna nan da yawa. Suna da wahalar a ɗauko su saboda suna buƙatar ilimi, suna buƙatar injina masu tsada. Da can lokacin da ake yi, shi yasa ai tsayen nasara ɗin kamar yadda nake faɗa sai zai je gida. Waɗanda suke a fili cikin sauƙi da duk sun zo sun kwashe sun saboda su. Za ka ga suna shiga guraren da baka zato inda ma'adanan suke, suna shiga su kwakwale su tafi da su. A nan babu abin da za ka auna shi.
Balle ka san darajar shi.
Balle a san amincinsa, a san cewa shi ɗin ne da gaske.
Shi ɗin ne shi.
Saboda kama da wani batawa ne.
Sosai.
A yadda aka yi ta yi a wancan lokacin haka aka suka yi ta zuwa suna kwakwashewa.
Ƙwarai da gaske.
Waɗanda kuma ba a je gare su ba, suke ɓoye, suke nesa, suke da wahalar ɗaukowa, kamar shi wannan gypsum ɗin da ake haɗawa a simintin da shi, yana da wahalar ɗaukowa a namu. Saboda haka da gwamnatin jiha da gwamnatin ƙananan hukumomi kamata ya ta haɗin gwiwa suna ba da hoɓɓasan da za a iya fito da wannan al'amura cikin sauƙi domin a yi simintin nan a ƙasarsu.
Sosai.
Yau ɗin nan ɗan uwanmu ya je Obajana, ya je ya yi kamfanin da yake duk Afirka ba mai girman sa na yin siminti, wanda idan da an samu irin tallafin da ya kamata a nan a cikin arewa ɗin nan, daga abin nan Katsina kenan zuwa Jigawa zuwa jihar Bauchi, wannan area ɗin za a iya yin simintin nan shi ma ya zama ya kai yadda duk bukatun mu na nan da kuma makwatan mu na ƙasa da suke Nijar da sauransu za su iya wadata.
Za a wadata. Sosai.
Saboda haka magana dai tana nan, rashin fahimtar irin haɗin gwiwar da ya kamata a yi tsakanin gwamnatoci, domin shi ma'adanai yanzu kamar yadda al'amarin man fetur yake, su ma dokar kula da su da ba da izinin taɓa su tana ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Saboda haka gwamnatocin jihohi sai dai su bayar da shawara, gwamnatin jihohi sai dai su nemi su amfana ta ƙoƙarin ta jawo hankalin mutanen su tallafa musu yadda za su iya shiga su amfane su. Saboda haka mutane sai sun ƙara wayewa cewa kuɗi kake zaune a kansa, amma idan babu ilimin sai mutum ya tashi daga nan ya tafi ya bar biliyoyi a nan
Ƙwarai da gaske.
A gida.
ya tashi ya tafi dawa yana neman miliyoyi.
Sosai.
Ƙwarai da
Abu ka bar shi an ce wai rashin sani kaza ta kwana kan dami.
Kaza ta kwana kan
Haka to abin da ke faruwa tare da mu kenan.
Na'am.
Allah ya mana jagora, amma tabbas abin da muke ciki a yanzu, wannan haɗin gwiwa na gwamnatocin da ƙananan hukumomi da na jiha su ba da tallafi su kuma jawo masu zuba jari yadda za a zo duk inda za a yi ayi.
Amin. Haka.
Yanzu lokaci ne yayi da za mu shiga shirinmu na lafiya jari, mu ga irin abin da Jamila tare da doktanmu Dr. Askira suka tanadar mana.
Daga bani na ce komai ba.
Za ki ce komai. Dr. Askira, bismillah.
Mun ji wannan kamar kalubalen da uwa take samu wajen rashin bada nono, to shi kuma jaririn fa wajen shayarwa inda ƙalubale yake samu?
Eh, shi kalubalen da dama jariri yake samu shine idan ya zo da fari, idan uwar ba ta iya sa shi daidai ba.
Kamar akwai waɗanda suke ba wa jarirai nono a kwance.
Eh, shine yanzu
Misali suna bacci, shi ma yana bacci.
Ai idan za a ba yaro nono, za ki zona ne.
Ko tsakar dare ne sai ka tashi.
ki tashi Ki zona. In kina so ma ki samu wani wuri na musamman a ɗakin ki inda za ki zona, ki zona comfortably, bayan ki ya jinginu, kafafun ki ba matsi, kin zama relax, ki ɗau yaro ki ɗora shi a hannu. Idan kika ɗora shi a hannunki, tafin hannunki, keyan shi yana nan gwiwan hannu, sai ki kama maman ki mika mishi a zone yaro yadda shi kuma ba zai kware ba, domin wuyan shi da jikin shi da kan shi suna layi guda, ba zancen kwarewa. Sa'annan kuma yaron hankalin shi a kwance, kuma zaki ki jujjuya shi haka. To haka ake ba yaro. Bai inganta ba ki kwanta kina ba yaro nono yana kwance, zai iya kwaran shi ya shiga muku kokoron shi ko ya shiga tukunnin shi. Wayannan duk za su haifo mishi barazana. To bai cancanta mace tana ba yaro nono a kwance ba. Sa'annan kuma another kwalibelin da yaro yake fuskanta shine idan uwar za ta tafi aiki ko tana abu nan, sai ta matse nono ta sa shi a wani wuri Wanda idan yaron ya tashi yana buƙata, sai a bashi ya sha.
Ba zai lalace ba?
Ba zai lalace ba.
Ko kamar ko irin kana aikin nan ka fita tun safe sai 6?
Eh,
Za ta iya ban masa har wannan lokacin?
Za a matse mishi ingantacce wanda yaron zai zo ya samu ya sha. Sa'annan kuma a cikin kalubalen da shi yaro yake fuskanta shine kamar ba da nono, kuma ana ba da wani abu a wata 6 na farko. Shi wannan wata 6 na farko, abin da ake nunawa kuma ana koyarwa shine iyaye mata su tabbata shi yaro an ba shi tsantsan nono ba ko ruwa. Domin ka ba da ruwa, ka cika mishi ciki da ruwa. Shi nono kuma yana ɗauke da abubuwan da za su amfanar da shi, wanda ya fara fita na farko da wanda yake tsakiya da wanda zai zo na ƙarshen nono a kowane sha daban-daban suke, kuma amfanin su daban ne. To idan ka cika mishi ciki da ruwa, kullum in ya zo na farkon kawai yake ja da na tsakiyan, na ƙarshen fa wa zai bashi?
Baya iya sha.
Na ƙarshen kuma suna da amfanin su da ingancin su. Sai sa mu likitoci da muka gane, aka gane, kimiyya ta gane, bincike ta nuna idan ana ba yaro tsantsan nono daga watan da aka haife shi zuwa wata 6, tsantsan nono ta ishe shi, ta wadatar da shi, kuma za ta kara mishi kaifin hankali da lafiya. Kuma in ya girma zai zama mutum ne wanda yake da tunani da kaifin hankali sosai.
To kamar wata nawa ya kamata uwa ta ba yaro nono shi kaɗai?
Nono ba komai, abin da ya kama daga ranar da ta haife shi har zuwa wata 6, kar ta ba da komai in ba nono ba.
Eh.
In ba dai wani abu ne na rashin lafiya wanda ya sami yaron ko uwar ya tilasta a yi wani abun ba, ba kar a ba yaro komai.
To daga wata 6 fa sai ta haɗa mishi?
Shi daga wata 6, daga nan kin ga yaro ya fara girma. Ita nonon ma ta fara canzawa.
Eh. Eh.
Ta fara zama, kin san yadda Allah ya bil adama, nonon ta fara canzawa, shi kuma cikin yaron ya fara iya karɓan wasu abu. To daga nan sai a fara bashi wani abubuwan akan ita nonon da ake bayarwa.
To iya watanni nawa ne ya kamata uwa ta yaye yaro?
Gaskiya abin da ya fi inganta shine ki yaye yaro kamar idan ya kai shekara 2 yana shan mama.
Shekara 2, wata 24 fa.
Wata 24 wannan ko addinin ce, addinin Islama ma a cikin Kur'ani akwai a rubuce, in ka je malamai za su fayyatar da kai. Abin da ya kama daga wata 12, wata 15 zuwa 24. Amma wata 24 wannan ko a likitance ma wata 24 ɗin nan abin da ake so a dinga yi kenan. Domin shi shayar da nonon yana sa planning tsakanin wani aihuwan. Domin muddin kina shayar da nonon a cikin amfanin shi zai sa uwar kuma da mahaifanta da komai kin ga ta haihu su koma daidai yadda suke da. Kin ga kuma ya hana ta ɗaukan wani ciki a gaggawa.
To ma eh. Eh, amma likita ai akwai wanda za ka gani, akwai wacce na gani ma watan ɗan 2 kuma ta samu ciki.
Eh, tana shayar da shi kuma.
To tana shayar da shi.
Eh, ai in aka ce abu galibi al'umma ba a ce kowa da kowa ba, amma yawancin mata idan suna ba da nono tsantsa ma yaro sai ki ga yana taimakawa wurin tazara tsakanin ɗaukan wani cikin.
Kowa ba eh. To kamar misali eh cikin eh.
Sa'annan kuma kin san mace ta haihu mahaifa ya girma, shan nonon da ake yana sake motse shi ya koma daidai yadda zai iya ma ɗaukan wani cikin.
Shi yake sa eh. To misali idan macen kamar wanda na gaya maka tana da ɗa, wata wata 2, wata wata 3, yanda dai ya danganta, wata ma har 5, sai ta zo ta samu wani cikin. To yaya za ta ci gaba da ba wannan yaron har tsawon shekara 2?
Za ta ci gaba da yaro ba da nono. Za ta ci gaba da ba yaron, idan ma ta haihu za ta iya haɗa su su ci gaba da shan nono, ba abin da zai faru, ba abin da zai faru.
Su su biyun? Wani lokacin sai a ce wai ai in tana da ciki ai jini take ba yaro ba nono ba ne.
A'a, haba malam, nono ne tsantsa yake fitowa. Har nono yana fitowa a ce mace ta yi ciki bayan wata 8 yaro yana shan nono, ta yi ciki a ce bayan wata 5 ta yi ciki sai ta haifu bayan wata nawa kenan, wata 13, 14, shi wannan yana shan nono har wata 13.
Mm. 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 Eh. Eh. Shi kenan sai ta zarce.
Za ta iya zarcewa da su dukansu biyu su sha nono, ba wani abu ba ne. Wannan yana kai 18 ko wata 20, shi a yaye shi gaba ɗaya.
Shi nonon ba wani abun da zai same shi?
Ba ai ba abin da zai samu muddin nono yana jikin uwa, yana nan nonon shi daidai nono. Ba abin da haka Allah ya yi sinadarin abun baya ɓacewa. Sai dai another kalubalen da uwa za ta iya samu wurin shayar da yaro shine idan ba ta bashi akai akai zai iya taruwa a ciki yana mata ciwo wanda dole sai tana tace shi.
Ciwo. Mm. Mm.
Sannan kuma in ba ta sa bakin yaron daidai
Ko kuma shi yaron baya iya shanye nonon, zaka ga wata uwar nonon yana cika sosai, ya fi ƙarfin yaron, baya iya shanye shi.
Sai ta tace Tace nono, ta ajiye shi a wani abu ma'adana mai kyau, in akwai fridge ma a dan sa shi don kar ya lalace, sai a ba wa yaron lokacin da kuma yaron zai iya ɗauka ko maman ba ta gida. Sai sa ko a gwamnace kuma muna sake advocating ma gwamnati, in mace ta aihu a ba ta wata 6, ba wata 4 ba, maternity leave na wata 6, ta zauna a gida ana ba ta salarin ta complete da allowances ɗinta don ta taimaka wa al'umma. Don shi wannan jariri da uwa za ta shayar a gida ma al'umma ne, ai su ne future generation.
Gaskiya ne, haka ne.
Sai a barta ta je ta zauna wata 6 ba aiki ba zuwa aiki, ko na gwamnati ko kuma na private.
Eh.
Wannan a zamar da shi cikin doka.
To na gida fa, aikin gida fa, za mijin ma zai
Aikin gida no, aikin gida nan ai aikin gida dama kai da matarka kuke yi kayan ku, ba sai mun faɗa muku ba. Akwai wanda za su taimaka mata, su taimaka mata, ya zama na kullum tana tare da yaro wata 6n nan.
Da ɗanta.
Muna kiran shi rooming in. Sai sa akwai baby friendly hospital initiative. Kowane hospital ɗin da ma'aikata ana so su tabbatar suna wannan baby friendly ɗin.
Eh.
Kuma akwai mataka guda 10. Cikin matakan gaba ɗaya an raba shi kashi uku ne. Kashi na ɗaya shine a rubuta abin nan, wato duk ka'idodin ba da nono.
Eh.
Sa'annan ma'aikatan kuma na asibiti a koya musu yadda za a yi wannan bi wannan ka'idojin.
Za su ba. Eh.
Sa'annan iyaye kuma a nuna musu amfanin ba da nono. Sa'annan kuma su iyayen, bayan an koya musu amfanin ba da nono, sai a koya musu yadda za su ba da nonon. Sa'annan bayan an koya musu ba da nono, sai a zo a haɗa yadda za su zauna da ɗansu a ɗaki suna ba da nono, yadda idan sun fita ma za su ba yaro nono, wato za su iya tace nonon, ko kuma yadda za su fita idan suka je ma'aikata ko anguwa, akwai inda za su ajiye yaron su kusa kusa da su. Kamar yanzu ke kina aiki a nan, kina da ɗan jariri, ɗan jaririn ki yana wani ɗan ɗaki a ajiye, akwai wurin da aka yi a wannan ma'aikatan wanda za ki ajiye ɗanki. In muka gama wannan abin da muke yi, minti 30 zuwa awa 1 za ki ciki ba yaron.
To akwai ma'aikatar da zaka ji an ce ba a son a zo da yara.
Ai a ce ma'aikata ba za ka zo yaro ba za a zo da shi ba, to da wa za a zo? Ya za a ce uwa za ka hana ta zuwa da ɗanta ma'aikata?
Mm.
Ma'aikata ne mai kamata a yi doka a wurin ma'aikatan, tunda akwai iyaye mata wanda suka yi ciki kuma suke haihuwa, a samu wurare ingantattu wanda za su iya keɓe yaransu in suna aiki, kuma za su iya zuwa su haɗu da yaransu a lokaci-lokaci don su shayar da su.
Mm. Eh.
Kuma ai ka ce za ka raba su completely, ai wannan keta hakki ne na shi yaron da kuma na uwar, wanda shi sai sa muke son gwamnati ta shigo wurin harkan renon yara da kuma aikin uwa, a yi empowering uwa, kuma kar a raba yaro da uwa.
Eh. Gaskiya ne.
Shine ingancin al'umma. To kin gani, shi rooming in yana cikin wayannan abubuwan da za a yi shi a cikin steps din.
Eh.
Sa'annan kuma a hana ba wa iyaye ba wa yaro pacifiers, a sa mishi wani abu a bakin shi wai yana tsotsa don ya ji kamar nono ne, ya mance da nono.
Mm.
Ai an cutar da shi.
Ko in yana kuka ba?
Eh, ko kuma in yana kuka, ai nono za a bashi.
Mm.
Kuma a koya uwa ba yaro nono, duk lokacin da yaro ya motsi yana buƙata, a sa mishi ya sha, sai ya kama ya sha ya koshi da kanshi ya sake.
Mm.
Tukuna a mika mishi ɗayan ya sha ya koshi da kanshi ya sake. Ba wai zaka sa lokaci na bashi minti 5 zan sake shin bashi.
Eh.
Domin yadda na faɗa miki, nonon da zai fara fitowa da madaran da zai zo na tsakiya da madaran ƙarshe duk daban ne, kuma kowanne yana da irin aikin da yake da irin sinadarin da a ciki.
Eh.
Sa'an nan kuma shi wannan abin nan ɗin yana nuna ya kamata a samu advocacy group, wato group wanda suke neman 'yancin iyaye mata, neman 'yancin yara kanana, su zo su haɗa kansu yadda za su yi promoting shayarwa, shayar da mama ma yaro da jariri, amfanin shi ga uwa, amfanin shi ga jariri, amfanin shi ga al'umma.
Mm. Mm. Da kuma da al'umma.
Domin idan yaro ya samu cuta zai je asibiti, kuma akwai kuɗin da za a kashe.
Eh.
Kin ga ya kawo burden ma al'umma.
Gaskiya ne. Mm.
Idan yaro ya mutu domin cututtuka, ya kawo burden ma al'umma. Su waye future generation ɗin? To kin ga wayannan abubuwa ne wanda za a faɗa wa al'umma. Idan uwa ta samu breast cancer, shi ma wani burden ne, shi ma wani ƙalubale ma al'umma gaba ɗaya. So shi shayarwa ga ɗa, ma ɗa, ma uwa, ma al'umma, amfani ne gaba ɗaya ma al'umma.
Mm. To wace shawara za ka bayar a gurguje?
Gaskiya babban shawara shine, na farko, iyaye mata su sani cewa shayar da ɗa hakki ne, kuma hakkin ɗa ne ga uwa, kuma hakkin uwa ce ga al'umma ta shayar da ɗanta, kuma ta shayar da shi yadda zai inganta yaro.
Mm.
Eh, yawwa, thank you very much.
Likita, mun gode. To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau. Da fatan mata sun ɗauki shawarwari da likita ya bayar, haka kuma maza. Da fatan kowa ya ɗauki shawarwari da ya bayar.
Barkanmu da dawowa daga shirinmu na Lafiya Jari, inda kuka ga Dr. Askira tare da Jamila Aliyu. Yanzu masu kallon mu, za mu je shirinmu na gaba, ko in ce lokacinmu na hutun takaitaccen lokaci.
To masu kallon mu, da fatan an je an ɗanyi wa'yansu uzurarruka waɗanda dai suka iya tasowa a daidai lokacin da muka je hutun takaitaccen lokaci, kamar yadda abokiyar aiki na ta barna a nan ta je ta ɗan huta. Yanzu lokaci ne da za mu shiga shirin nan na kula da su, kamar yadda nake kula da abokiyar aiki na.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shiri namu na mu kula da su. Shirin da yake tattaunawa akan matsalolin da suka shafi yara mata da kuma al'umma baki ɗaya. A yau shirin namu zai tattauna ne akan amfani da kuma rashin amfani na kafofin sadarwa ta zamani, wato waya, kwamfuta da dukkan ire-irensu. A tare da ni baƙin na muna tare da Malama Fatima.
Jama'a, assalamu alaikum.
Da kuma shahararren marubucin na Malam Nasir Nit.
To jama'a, assalamu alaikum.
To ta ina za mu fara ne? Bari mu fara ta kan Malama Fatima tun da ke ce a hannun dama. Yan kafofin sadarwa na zamani wanda suka hada da intanet, waya, kwamfuta da dai sauransu, su Twitter, su to go, ga su nan dai kala-kala. Wani lokaci suna da amfani, wani lokaci kuma ba su da amfani. Amma hangarki menene ya fi amfaninsu ko rashin amfaninsu? Musamman ga 'yan mata
Ta kowane Ba za a ce ga inda ya fi yawa ba.
da kuma samari.
Akwai amfani, akwai rashin amfani. In kika ɗauki hanyar amfani, musamman ta ɓangaren sadarwa, za ki ga kai kana gari kaza ko ƙasa kaza, wani ɗan uwanka ko abokinka yana wani guri can haka nesa da kai. To ta hanyar wannan kafofin sadarwa za ki ga sadarwa tsakanin kai da shi yana zamowa a sauƙaƙe. In kuma ka ɗauki hanyar rashin amfanin shi, za ki ga abubuwan da ake samu kamar na rashin dacewa, musamman su matasa yanzu, kallace-kallace da suke yi, abubuwa da suke dai na rashin kyau a tsakaninsu, wanda yana iya ɓata musu tarbiyya. To nan kuma za ki iya cewa akwai rashin amfani a wannan ɓangaren.
Haka ne, bara mu koma ga Malam Nasir ne. Su kafofin yanar gizon nan, wani lokaci iyaye da al'umma sukan yi kuka da su akan cewa su ne ginshiki gurin lalata tarbiyyar samari. Me kake gani akan wannan tsokaci na iyaye?
So idan mutane da ko kuma in ce iyaye suka faɗa ka, ina ganin ba su yi kuskure ba. A kafofin sadarwa na zamani abubuwa ne da suka zo a wannan zamanin wanda ya zama kamar dole sai an yi amfani da su. To amma idan aka tambaye ni aka ce amfanin su
Dole sai an yi amfani da su? Dole ne?
Dole ne sai an amfani da su, tunda zamani ne ya zo da shi. Domin malamai suka ce wai idan zamani ya zo, karka da zamanin ya wuce ka. To amma abin da ya kamata a yi shine a yi amfani da su a hanyar da ya dace. Misali, in kika duba kafofin sadarwa na zamani yanzu, akwai hanyoyin da ake ilmantar da yara, akwai hanyoyin samun ilimi, akwai hanyoyin zumunci, akwai hanyoyin sadarwa tsakanin al'umma. To amma abin da ya kamata iyaye su lura shine kafofin sadarwa na zamani a wajen matasa, ni ina ganin amfaninsu kaɗan ne akan rashin amfaninsu.
Watan na fahimta, kana nufin rashin amfanin ya fi amfanin yawa.
Idan A cikin kashi 100 na amfaninsa, to kashi 30 ne kawai amfanin, amma kashi 70 a wajena rashin amfani ne.
Me yasa ka ce haka?
So ina da dalilai da yawa.
To.
Idan kika ɗauka Facebook, Twitter, Badoo, Nano da kuma Kin gane?
Da wani Badoo da wani Nano.
Ki kalla za ki ga yara ya fi ɗauka hankalinsu fiye da komai a yanzu, fiye da karatu. Za ki ga yaro matashi ko yarinya matashiya bata wuce daga shekaru 11, 12 har zuwa 20, za ki ga yara sun mai da hankalin sosai akan wannan social network ɗin. Na farko, ba karatu suke a ciki ba. A'a, hira suke da ƙawaye, hira suke da samari, hira suke da 'yan mata, hira suke ta abubuwan da bai kamata ba. Yarinya ko yaro saurayi da bai wuce shekara daga 11 zuwa 20 ba zai iya kaiwa ƙarfe 3n dare yana social network, yayin da iyayen san can suna bacci. Ban san da wa yake hira ba, ban san me yake cewa ba, ban san me ake a lokacin ba, ya kai ƙarfe 1.
To amma wannan ai ba laifin yaron ba ne.
Eh, ya kamata iyayen su kula.
Laifin iyayen ne.
Eh, ya kamata iyayen su kula. Ta kan wannan kafofin sadarwa din ana iya canja ɗabi'a da al'adar mutane. Kin gane? Idan ka ba wa ɗanka tarbiyya, ka kula da shi, ka tsare shi, to amma ta wani ɓangare da kake gani ɗan ƙaramin abu ne, an canja masa ɗabi'a, an canja masa tarbiyya. A social network za ka iya haɗuwa da mutanen da dama, ka haɗu da ɓarayi, ka haɗu da 'yan iska, ka haɗu da mutanen kirki, ka haɗu da irin waɗannan. To ta kan waɗannan suna iya canja ɗabi'u da halayyar mutane. So kin ga a nan ɓangaren zan iya cewa an yi, me ake cewa, Abin bai ba da ma'ana ba gaskiya.
Bai ba da ma'ana ba. To Malama Fatima, kin ji abin da Malam Nasir ya ce, amma kuma ai ga 'yan mata ku ba za ku ce me za ki ce dai kaka in dai a bakin kin ce miki albasa.
Eh.
Ya ce shi rashin amfanin ya fi amfanin muhimmanci a gurin shi, bayan da wayan nan ake zance, da wayan nan ake hira, yanzu duk kai ya waye, da saurayinka sai ka shafa dare kuna zancen ku, ba ruwa sai ya zo gidanku ba.
To ai kin san to wani lokacin ka raba wannan daren kana hiran bai shi da wani amfani sosai.
Ke ma rashin amfanin kenan.
Saboda misali na farko abin da zaki duba ko ga ɓangaren karatu. Kin raba dare kina hira maybe da saurayi, kin zo ke biki bacci ba. Kin tashi maybe da safe latti. Idon ki duk bacci, kin tafi makaranta. To in kika je makaranta duk abin za a koya miki ma ba dole ne ki fahimta ba, saboda wannan baccin da bike daddare ba, kin ga lokacin shi yake tambaya ki. Sannan kuma sai nake ganin ma wani lokacin da ka ɓata lokaci kana wani abubuwan, in ba za ka yi baccin ba, tashi kai ko raka'a biyu kai a wannan daren ya fiye maka wannan abin nan ɗin da kake yi.
Gaskiya ne. Wannan danne-dannen da za ka yi.
Kai ta da ido ma kin ga a lafiyance ma kana kullum idon ka maybe kan waya ne, kan screen na kwamfuta, shi kansa zai affecting idonka, lafiyar idonka.
Amma ai 'yan mata da kamar da na faɗa suna ganin cewa wannan wata hanya ce sauƙaƙƙiya ta zance da samarinsu.
Eh to wani lokacin akwai sauƙi tunda misali musamman in ya saba zuwa zance yake yi, kin san wani lokacin zafi, ruwa, haka sanyi, to kin ga in aka ce kuna gida abin ku kuna gida hankali kwance. In sanyi ake kina ƙudundune a bargo a biki kin ga wannan sanyi.
Gaskiya. To kin ga ai amfanin kenan.
To da amfani ta nan ɗin, amma dai wanda ake yin shi irin har cikin dare ɗin nan a ratsa dare ana yi, gaskiya ba amfani wannan.
Ba shi da amfani. To Malam Nasir, bara mu dawo gare ka.
Akwai wata karin magana da Hausa suke cewa an rufe ƙofa da ɓarawo.
Na ga bakinka da magana.
Sai ka tana zance, ka ce ta dawo ƙarfe 9:30, ta koma gida ta kulle gida, kana muzurai. Yarka ta koma gida. Shi saurayin nan fa da ya zo zancen kuma shi ne ya koma kuma tana kwance a ɗaki akan gado, iyacin shi ma sun kai ƙarfe 3 dare suna hira. To kaga ai bonono kenan. Can ka ce tafi. Nan kuma ka bar shi ta shiga ɗaki ta kulle ita kaɗai ko shi kaɗai shi ma a can baka san me suke tattauna ba. Ta hanyar wannan kafofin watsa sadarwa na zamani, hira ana tura hirarrakin da ba su kamata ba, ana tura hotunan da ba su kamata ba, ana yin abubuwan da ba su kamata ba.
Gaskiya.
To kaga ka hana shi ta tsaya ta hira da shi da daddare, ka ce dare yayi. Amma kuma a ta baya dare yayi a cikin ɗaki shi ma dare yayi suna hirar da bai kamata ba. So ina ganin kamata ya ce da iyaye suna kula da irin halin da 'ya'yan suke ciki.
To ai iyayensu suke sayo 'ya'yansu su wa'annan manyan wai za ka ga wani ya sayo 'ya'yan shi laptop, wani ya sai mai iPad, wani
Eh, iyayen wasu suna siya da zuciya mai kyau domin yaron ya samu damar yin bincike a abin da ya shafi ilimi ko kuma ya taimaka masa wajen karatu. To amma ta ɓangare guda kuma yaran suna ajiye wannan abin su mai da hankali wajen yin abubuwan da bai kamata ba. Kamata dai a ce iyaye suna kula da wayoyin yara, kwamfutocin yara, su rinƙa duba wane mai da daddare, su duba su gani.
Ko zumunci ne ma wanda kake nesa da su. Dan ni kamar wannan ina da ƙawa haka mun yi makaranta tare, yanzu tana Sudan ina Najeriya.
Haka.
Kin ga ba wahalan in ce yaushe ma, kin ga aƙalla zumunci ta hanyar ƙafa ma zai mana wahala.
Gaskiya.
Amma ta hanyar wannan social networking ɗin za mu yi hira da ita. Mu tambayi lafiyan juna, idan ma muna ganin muna so mu ji muryan juna ne, ke kamar WhatsApp ɗin na ai akwai voice note.
Gaskiya.
So ba magana mu ce za mu ɗau waya ma irin mu buga. To ta voice note ma za ka san halin da ɗan uwanka ke ciki.
Gaskiya. Haka ne. To Malam Nasir, da me za ka karkare mana, kira za ka yi ga iyaye ko ga su samarin ko 'yan matan akan
A'a, ni da samarin da 'yan mata da iyayen gaba ɗaya zan kira. Ya kamata dai idan mutum zai yi abu ya tabbatar cewa wannan abin zai amfane shi, kada yayi abin da ba zai amfane shi ba. Kada yayi abin da zai ɓata masa ɗabi'a ya ɓata masa tunani. Shi ne abin da ya faɗa.
To Fatima fa, da me za ta karkare mana?
To ni ma dai abin da zan ce da ya kamata ya yi komi ma dai a ce da lokacin shi. Dai dai an ce taɓa kiɗi taɓa karatu. In ba da ce aka yi dole sai ka ta karatu ba dai, amma shi ma networking ɗin za a yi shi dai a ɗan yi shi ɗan kaɗan dai wanda bai yawa ba.
To lokaci ya cika.
A taƙaice dai ita Fati tana goyon bayan a rinƙa yin social network. Abin da take so take.
Eh to lokaci da ya cika. To masu kallon mu, ga malaman namu sun koro bayani, ga kuma lokaci ya cin mana. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shi wannan shirin, a madadin ni Fauziya D Suleiman da bakin namu Malama Fatima Gwadabe da kuma Malam Nasir Nit.
To jama'a assalamu alaikum.
To jama'a, Allah ya sake haɗa mu a wani lokaci.
To nake ta mu sake kasancewa da ku a wani shiri na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.
Barkanmu da dawowa daga shirinmu na kula da su, da fatan wanda aka yi domin su ya amfanar da su. Yanzu za mu je shirinmu na gaba, wato shirinmu na sana'o'inmu.
Ni dai wannan sana'a gurasa mun gada ne tun daga iyaye, tun ina shekara 7 nake yi har ya kai ni ga 'ya'ya na zo nake yi. Yanzu aƙalla ba ƙasar ba za mu shekara 50. A yadda nake yin ta da dai sanda al'amura Ba su cakuɗe ba na rayuwa. Jarinka ne za ka kai kuɗinka a baka fulawarka. Ka zo za a zube maka buhu 5, buhu 6. Sannan lokacin babu matsala. Za ka yi ka gama siyarwa, ka ibi riba ka suwa ka sake siyarwa, ka je ka abu. Amma yanzu ba mu da jari. Sai dai masu fulawa su ba mu, in mun siyar ma'aikata mu kai musu kuɗinsu saboda halin rayuwa. Ba abin da za mu ce za mu ci mu sha, za mu yi zumuncin Allah. Akwai waɗanda suka yi gidaje. Akwai kuma mu dai kan mu ba mai gidajen ba, amma duk mun wa ‘'ya'yana biyar duk mata duk ne musu aure, kuma duk abin da ake yi na yi musu aure. Yadda nake yi yanzu, in na yi ta akwai masu karɓa. Yaron yanzu da izo i wuce ɗin nan shine mai ɗauka. Yaron wajena ne shi ike zuwa isi da ita. Aƙalla ba ƙasar ba nakan yi ta 15,000 a kullum. Eh, zan yi kamar ta 15,000 tawa ta kaina ba ta wani ba. Eh, nakan yi ta 15,000. In kuma da kasuwa wani lokacin za a yi sama da haka ma. Na farko dai za ka sai fulawa. In ka sai fulawa za ka sai yis. In ka sai yis kuma za ka sai kara. Irin wannan kara gashi nan da yaran mu suke siyarwa. Su ma mutanen ƙauye ne suke kawo musu. In suka kawo musu su siya su sassara su ba mu. In muka yi mu kuma mu ɗauka mu ba su kuɗin su. A haka ake. Dan yanzu in kamar za ka yi buhu ɗaya za ka sai karan 1,000. Eh, za ka sai karan 1,000. Yis kuma za ka sai kamar na 200. Fulawa kuma ana ba mu ita akan buhu. In kuɗi hannu za mu je mu siya za a ba mu ita 1,000, 6,600. Amma in bashi ne saboda ba kuɗin mu ba ne ɗagi ne za a ba mu akan 7,000. Kuma mu a hakan haka muke karɓa. To aƙalla ba a ƙasar ba in dai ka samu fulawa mai kyau za ki saka ta 10,000. Kin ga ɗan talla yaron da kake wa duk 1,000 zai ɗauki ₦10. A duk ta 5,000 zai ɗauki a duk ta 5,000 zai ɗauki 500 abinsa ladansa. In kuma ta 10,000 kika yi zai ɗauki 1,000 nasa. Kin ga zai baki 9,000. Kin ga ke kin haɗa ta kin sarrafa ta 8,000. Kin ga kin ɗau dubu shi ma ya ɗauki dubu. To a haka ake. In mun kwantanta zuwa ake a kai ta nan Jakara inda aka ce za a kai ku. To mutanen ƙauye masu zuwa za a sai da ita akan farashi. In yan ₦10 10 ce to sai a sai da ita 5 5. In yan 20 20 ce sai a siyar da ita 10 10. Za a samu sauƙi sai a siya su kuma su siya sai su tafi da ita sai su yi amfani da ita. Shawarar da zan ba su gaskiya su sana'a ya fi alheri. Tunda ni dai tunda na taso haka na ga iyana lokacin da mahaifiyata take dai sai mu buhu uku ni da ita har abin ya zane min jinin jikina. Dan yanzu wala in ne gurasa buhu ɗaya gane yake kamar ne bacci na tashi. A karan kaina lokacin da kasuwa sai in buhu uku rana ɗaya. Ni kaɗai wallahi da kaina nake kwaɓan. Misalin ƙarfe 12 zan tashi na dare in yi, wallahi ƙarfe 3 na asuba zan tashi zan zo zan hura wuta in aiki kan azahar kuma na gama a lokacin da kasuwa. To yanzu abin da ya kashe mana kasuwar wannan tashin hankulan da ake yi ne shi yasa abubuwan. Amma wallahi da a yanzu kika zo za a zazzage buhu ma za a iya kwaɓa. To wannan tashin hankulan ne da shi yasa cinikin yi baya. Amma gaskiya ana ciniki a dai gidan nan akalla ba a ƙasar ba za a kwaɓa kullum buhu 10 a sanda da ciniki. Gaskiya ana ba su shawara su tashi su nemi na kansu shine. Dan mu dai duk yaran mu duk inda suka je suka yi aure sai sun yi gurasan nan. Duk inda suka je ba sa iya zama sai sun yi ta saboda abu ne ya zame musu jinin jikinsu. Ko ba gaskiya ba ka za ka tsaya cewa sai namiji ya kaya baka ba. Rashin jari shine matsala. Gaskiya shine yake damun ba ma ni kaɗai ba duk abin yanzu ya zama haka saboda gaskiya ba mu da jari na kanmu. Sai dai mu yi yanzu mu yi mu ba masu fulawa abin su kuɗin su mu kuma mu ɗau abin da Allah ya ba mu. Amma in naka jarin ka ne fa kin gani za ka iya amfani. A da da sanda nake jarin kaina.
Rashin jari shine babban matsala.
Eh eh wallahi shine babban matsala.
In dai aka yi ta ko buhu nawa ce za ta tafi ba za ta.
A'a, ba za ta yi kwantai ba. Gaskiya ba za ta yi ba.
Tun daga farko da muke yin sana'a tun muna ƙanana har muka hayayyafa muka 'ya'ya har da jikokinmu yanzu suke yi. To muna siye fulawa muna sakawa, mun saka mu ba su kuɗi. Mutan ƙauye suna zuwa suna siye, wasu su ɗauka su ba mu kuɗi, waɗansu kuma sai sun je sun siyar su kawo mana kuɗi. Abin da muke amfani da ita kenan. To yanzu kuma da muka daina sai muka bar wa yara su suke yi. Kuma amma duk da haka dai yanzu dai fulawa dai ana ɗauka ne ana sakawa, in an gama a ba su kuɗin fulawa su a sake karɓar wata.
Eh to gaskiya ya kamata a ce kowace mace tana da sana'a yi. Saboda ko kana da mai ɗaukan nauyinka ya kamata a ce kana da abin da za ka yi.
Saboda a rayuwa tana iya canja maka ko da yaushe. Wani zubin za ka taimaka wa 'ya'yanka, mai gidanka, ko kuma kai ka taimaka wa kanka.
Mata su tashi su nemi na kansu, kamar minti 10 zuwa 20 gashi an yi gurasa an ƙare. Saboda haka su daina zaman banza su kama sana'a.
Yanzu duk da cewa na ga abokiyar aiki na ta riga ta gama ɗirke ɗan abin da ke gabanta, za mu je ɗan hutu na takaitaccen lokaci, mu dawo mu ci gaba da gabatar muku da shiri.
Hutunmu kenan na takaitaccen lokaci, da fatan an je an amfana da shi, don ko ba komai ba zai yi amfani, saboda shirinmu na gaba yana buƙatar masu jini a jika. Ku biyo mu shirinmu na mu shakata.
Ragayar dutse ajalin mai ɗaki sai jigo.
Dan adam mai canza ne nasa na sama ke take na karkasa. Babu imani a zuciyar mu yanzu kowa ta sai ke tasa.
Kun ji Adam Zango, zantuka zai girgo. Ku saurara ku ji zancen sa abin da Zango ya hango.
Eh, na faɗa na ƙara, dan adam baya tsoron Allah. Sannan a cikin su kalilan wasu ke aikin Allah. Wasu sun samu duniya suna ta ɗiban daula. Wasu ko ba su da komai kullum idansu da kwalla.
Mu taimaka don Allah, mu so juna da amana, sannan mu zauna lafiya. Mu canza halayen mu saboda rayuwar gabata da tabbas. Gumban dutse, igiyar ruwa mai sarse. Ragayar dutse ajalin mai ɗaki sai jigo.
Malam Adam Zango, ga tambaya ta zan yi maka. Rayuwa da akwai matsala, da mai da mai faka fuskanta.
Kai, El Mu'az, bari zancen nan, rayuwar mu akwai muni, kowa daga ya juye. Hausawa sun juye, yaran ma duka sun juye. Kaga ya ta bunƙasa ba aure sai dai yawo. Kai.
Dakata Malam Zango, ai laifin na samari ne.
A a a a, na iyaye ne. Wasu sai kaga sun bar 'ya'ya na ta ɗaukar nauyinsu.
To hakan wai baiwa ce?
Kai El Mu'az, wace baiwa ce za ka ga yarka cikin daula? Baka san sana'ar ta ba ma za ka ga wai ta sai hala. Rayuwa sai la haula.
Adamu Zango, akwai illa.
Eh, tabbas fa akwai matsala, burin kowa dai daula.
Gumbar dutse, igiyar ruwa mai sarse. Ragayar dutse ajalin mai ɗaki sai jigo.
Iyaye dole ku yo tsari, ku dinga bincika 'ya'yanku, ku yo tarbiyyar 'ya'yanku waɗanda Allah ya baku. Ku ƙaunaci 'ya'yanku sai Allah ya ji tausanku.
Yarima faɗan Zango, wasu sun ce ka kwafsa wai dan ka faɗi halinsu.
Kai ƙyale su da shirmansu, dama kowa ya san su. Mai son ya ji sunansu ya bi ni zan zazzano su.
A a Zango, da ka bar su, dan nima ai na san su. Zango mai zamani, ya kaga wannan zamani?
El Mu'az, da ka bar ni, halayen fa kwai muni. An yarda akwai kaddara da ta zo sai fa a ce Allah. Gidanka da ya ƙone.
Kaji an ce yin haka sai Allah.
Motarka da an sace.
Kaji an ce yin haka sai Allah.
Ga wani ya rasa matarsa, ga wani ya rasa 'ya'yansa.
Sai a gaya maka yin haka sai Allah.
Gumban dutse, igiyar ruwa mai sarse. Ragayar dutse ajalin mai ɗaki sai jigo.
Malam Adam Zango, wai ya zancen naira?
To in ka yi kuɗi yanzu ba a gaya maka sai Allah. Sai a ce ai mun san shi da can ba shi da ko sisi. Daga ya bi su lasisi Abuja kila suka yi tisi. Ko jini ko kan yaro ko kuma an bi ta bayan shi.
Kaji sun manta akwai Allah da ya talauci ya yi daula.
Kun ji Adam Zango, zantuka zai kirgo. Ku saurara ku ji zancen sa abin da Zango ya hango.
Eh, kaga zancen addini abin ya canza kalar launi. Bahaushe ya ɗauka cewa shi ne mai addini.
A'a, wanda duk ya ɗau Allah da Muhammadu manzansa, to musulunci ne tsani.
Idan in ya murna sallah,
Kaji an ce wai tubabbe ne.
Katafawa na sallah,
Sai kaji an ce tuba ne.
Idan Igala ya ce Allah,
Kaji an ce sabon tuba ne.
In kaga ɗan tuba na sallah, Ne to ku sani a gurin Allah dukkanin
Shi ma sai kaji tuba ne.
Da fatan an shakata, domin in ba ku manta ba abokiyar aikina ta ce wannan shiri gara ma da aka je hutu aka dawo, domin shiri ne na masu jini a jika. Kuma yanzu lokaci ne za mu shiga shirinmu na rahotanni don irin ɗawainiyar da muke da ku na ganin cewa ana kawo muku rahotanni daban-daban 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 don amfaninku.
In tambaye ka?
To, nima
In tambaye ka? Ka taɓa san ƙira?
zan da yi.
Ka dace san ƙira ya maka daidai.
Zan da yi. A yana cewa kin shirya ne.
A'a, ni dai zan neman maka san ƙira.
Ok. To an gama. To masu kallon mu, ga yadda rahoton ya kasance.
Bargo wani abu ne mai laushi kuma yakan kasance mai nauyi da ake amfani da shi don rufa, wato ɗumama jiki, musamman a lokutan sanyi da kuma damina. Haka nan ana amfani da shi don ƙara ƙawata shimfiɗar gado. Ana amfani da barguna a gidaje, makarantu da wuraren saukar baƙi. Shin wasu irin nau'ikan barguna muke da su?
Eh, bargunan nau'ikan da nake siyarwa, ina siyar da Spain da Korea da China. Wa'annan su ne kusan wa'inda muke samun su mu a nan. Eh.
To yanzu mutum ya zo siyan bargon, ta yaya zai bambance su?
Eh, na farko dai akwai suna, sannan kuma akwai quality. Spain da Korea su ne wanda suka fi kowane bargo quality wanda muke da su. Yauwa, daga nan kuma sai China.
Akwai Eagle, akwai Royal Garden, akwai Eskimo, akwai Salwan, akwai kuma Diplomat.
Yanzu mutum ya zo siyan irin waɗannan bargunan, ya zai bambance su?
To da a bambance, in ma ya kama ga hannu kawai da ma ya gani ga ido zai gani da bambanci. Akwai kuɗi kuɗi ne kuma da in aka buɗe ma za ka gan shi wannan ya fi wannan quality. A kauri ma wani kuma ba a kaurin ba ne, a yanayin saƙa ne. Ya ke kamar shi wannan Eagle ɗin ya fi Royal Garden, shi kuma Royal Garden ya fi Eskimo.
Na ga lokacin sanyi ya zo ne zan siya na dinga amfani da shi saboda da na dinga rufa na dinga shimfiɗa shi a kan gado.
Eh, barguna na zo siye, zan siya a jikokina, zan yi bikinsu. Zan zo in sai da babba da na yara saboda ga sanyi, ruwan damuna duk ana iya amfani da shi ina gida ma.
So gaskiya da na zo na ga barguna kuma na ga waɗanda suka fi ma waɗanda nake tunanin zan samu. Kuma na yi sa'a na samu bargo mai kyau wanda ya ma fi wanda da nake amfani da shi a gida. Saboda haka na siyi guda uku ma yanzu.
Eh to, nakan iya gyara ɗakina in shimfiɗa domin in na tashi zan iya cin abinci in huta a kai. Shi yasa na zo in sai kafet.
Kamar yadda muka ji, akwai barguna na manya da na yara, sannan akwai masu zuwa da zanin gadonsu. Mutane na amfani da su lokacin biki da kuma sabunta kayan gida, sannan ana yi wa jarirai amfani da su don kare lafiyar jikinsu. Ƙarshen rahoton kenan. Fatima Rabiu Gwadabe, Arewa 24.
To da fatan wannan rahotanni da kuka gani ya ƙayatar da ku kuma an amfana.
Ƙwarai da gaske.
Kamar kullum daga rahotanninmu muke zuge bakin jakanmu, ko in ce muke nannaɗe tabarmarmu na ranar, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai ku kasance tare da mu don ganin wani sabon shirin na Gari Ya Waye.
Ƙwarai da gaske.
Ni ce Dina Balkis Mu'azu nake muku sallama tare da
Nasiru Sani.
Ku kasance tare da mu gobe insha Allah.
Na ga kina murmushin wanda yake da alkhairi.